Gwamnan jihar Zamfara ya yi Allah wadai da harin 'yan bindiga a ƙauyen Jambako. Ɗan majalisar tarayya ya rage kuɗin taki ga al'ummar mazaɓarsa a jihar Zamfara. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ceto yara tara da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Goron na Maye. Gwamnatin tarayya ta gana da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago domin kawo ƙarshen shirin shiga yajin aiki a ƙasar nan. Gwamnatin jihar Zamfara ta naɗa kwamitin mutane biyar akan aikin hajjin bana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi Allah wadai da mummunan harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Sarkiɗan Magaji da Jambako da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai baiwa gwamnan shawara akan yaɗa labarai Mustapha Jafar Ƙaura, ya kuma raba manema labarai a Gusau. Sanarwar ta ce gwamnan ya bayyana harin a matsayin ta'addanci wanda ba za a lamunta ba ga waɗanda ba su ji ba su gani ba, inda ya ce gwamnatinsa ba za ta zuba ido a kan aikin ta'addanci da masu aikata ta'addanci ba tare da hukunta su ba. Ya ce harin ya zo lokacin da gwamnatin sake ƙoƙarin ganin ta magance tare da ganin ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. An umarci hukumomin tsaro da su ƙara yawan jami'ansu domin inganta tsaro da lafiyar al'umma a yankin. Haka ma gwamnan ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu tare da addu'ar Allah ya baiwa waɗanda suka samu rauni lafiya. A wata mai kama da haka kuma, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi nasarar kuɓutar da wasu yara tara da ake zargin masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da su a ƙauyen Goron na Maye da ke ƙaramar hukumar mulkin Maradun. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ASP Yazid Abubakar, ya kuma raba manema labarai a Gusau. Sanarwar ta ce rundunar ta samu kiran gaggawa ne a ranar 3 ga watan Yuli na shekarar 2023 daga uban ƙasar Goron na Maye cewa wasu masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da yara tara wanda maza da mata ne bayan da iyayensu suka tura su neman ice. Sanarwar ta ƙara da cewa 'yan sanda da wasu jami'an tsaro sun garzaya a dajin domin neman yaran, wanda hakan ya yi nasarar kuɓutar da yaran tara tare da hannun tasu ga iyayensu. Haka ma an ƙarfafa jami'an 'yan sanda da na soji a yankin domin hana sake afkuwar lamarin. Zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai jiran gado mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu, ya rage wa manoma yankin nasa kuɗin taki domin ƙarfafa masu akan sha'anin noma. Tsohon kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, wanda ya wakilci zaɓaɓɓen ɗan majalisar a wajen taron raba takin ga gundumomi 21 na yankunan ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, ya kira ga waɗanda suka amfana da tallafin da su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Shirin wanda aka shirya shi domin tallafa ma manoma 5,000 an gudanar da shi a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da ke jihar Zamfara. Dan Malikin Gidan Goga ya bayyana cewa za a saida masu da takin akan kuɗi naira 11,000 a maimakon naira 19,000 da ake saida kowace jaka, inda tallafin zai zama na naira 8,000 a kowace jaka. Ya ƙara cewa jaka 1,500 ne aka raba a yayin ƙaddamar da shirin, yayin da za a raba sauran takin daga baya. Da yake nasa jawabi a lokacin taron, tsohon kwamishinan albarkatun ruwa Alhaji Sanda Ɗanjari ya yaba wa ɗan majalisar mai jiran gado a shirin nasa na ganin ya tallafa wa manoma a yankin. Kuna kallon labaru ne da gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutu, ga muhimman kanun labarun. Gwamnan jihar Zamfara ya yi Allah wadai da harin 'yan bindiga a ƙauyen Jambako. Ɗan majalisar tarayya ya rage kuɗin taki ga al'ummar mazaɓarsa a jihar Zamfara. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ceto yara tara da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Goron na Maye. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa gwamnatin tarayya ta gana da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago domin kawo ƙarshen shirin shiga yajin aiki. Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da kwamitin mutum biyar akan aikin hajjin bana. A dakace mu.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato TUC sun kusa cimma matsaya domin kawo ƙarshen rashin jituwa akan janye tallafin man fetur. Tawagar ɓangaren gwamnati da ta ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato TUC.
Wanda shugaban ƙungiyar Comrade Festus Osifo ya jagoranta, sun tattauna ne a ranar Lahadi da ta gabata da misalin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 7:30 na yamma. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya aminta da naɗa kwamitin mutane biyar ƙarƙashin jagorancin Musa Mallaha a aikin hajjin bana na shekarar 2023. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai baiwa gwamna shawara akan yaɗa labarai Mustapha Jafaru Kaura, ya kuma raba manema labarai a Gusau. Jafaru ya ce kwamitin na mutane biyar wanda gwamnati ta naɗa za su yi aiki tare da hukumar jin daɗin alhazai domin samun nasarar aikin hajjin wannan shekara. Sauran mambobin kwamitin sun haɗa da tsohon kwamishinan dindindin na hukumar Honorable Kasimu Sani Kaura, Abubakar Bargaja Gumi, Honorable Yahaya Giwa Maradun, sai kuma Dr. Aliyu Adamu Barmo wanda shine sakataren kwamitin. Kotun shari'ar ma'aikata mai zama a Abuja a ranar Litinin ta dakatar da ƙungiyar ƙwadago akan shirin yajin aikin da ta shirya a ranar Laraba. A ƙarar da babban lauyan Najeriya ya shigar da ƙungiyar ƙwadago ta NLC da kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta TUC, kotun ta umarci ƙungiyoyin da su dakatar da duk wani yunƙurin su har sai kotun ta saurari shari'ar. Kotun ta umarci ƙungiyoyin da su dakatar da duk wani yunƙurin su har sai kotun ta saurari shari'ar da aka shigar a ranar 5 ga watan Yuli na shekarar 2023. Idan dai za a iya tunawa, ƙungiyar ƙwadago da shugabanninta sun shirya shiga yajin aikin game gari a ranar 7 ga watan Yuli na shekarar 2023. Duk da kiran da gwamnatin tarayya ta yi na a zauna domin sasanci, ƙungiyar ƙwadago ta ce babu wata tattaunawa tsakaninta da gwamnatin tarayya har sai gwamnatin ta mayar da tsohon farashin mai. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya koka da ƙarancin ruwan sha a garin Gusau da kewaye a wata ziyarar bazata da ya kai a matatar ruwan da ke Gusau, wanda hakan ya ƙara masa ƙwarin gwiwar ganin an magance matsalar ruwan sha a Gusau. Bayanin hakan na kunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban daraktan yaɗa labarai da kula da kafafen sadarwa Malam Nuhu Salihu Anka, ya kuma raba manema labarai a Gusau. Sanarwar ta ce gwamna ya umarci shugaban ma'aikata a fadar gwamnati da shugabannin hukumar bada ruwan sha da su gaggauta samar da ruwan sha a Gusau. Sanarwar ta ƙara da cewa za a fara samun ruwan sha a wasu sassan garin Gusau a yau. Yanzu kuma sai fagen wasanni tare da Sani Muhammad.
So biyu kenan a wasan ƙwallon ƙafa na 'yan ƙasa da shekara 20 ana dawo da Najeriya gida, wanda a ranar Lahadin da ta gabata ƙasar Koriya ta sake mai da 'yan wasan Najeriya gida a wasan kusa da ƙarshe. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta cire Argentina, wadda ta kasance mai masaukin baƙi mai riƙe da kambu shidda, a zagaye na 16 duk da ƙoƙarin da 'yan wasan Argentina suka yi. Victor Eletu, wanda ya yi sanadiyar cire tawagar 'yan wasan Argentina ranar Laraba, inda ya kawo wani shahararren hari a inda mai tsaron ragar ƙasar Koriyan ya ture ƙwallon. Tawagar 'yan wasan Koriyan sun samu lashe gasar ne a cikin mintuna guda 5 da aka yi ƙari na farkon lokacin. A lokacin da aka yi canjin 'yan wasa, an samu bugun lungu a inda ɗan wasa Sun Choi ya sa kai ya kaɗa ƙwallon a cikin raga. Mai tsaron ragar Najeriya Chijioke Anabosu, wanda ya kasance baya gurin. Muhammad Sani, labarun al'umma.
Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara ya yi Allah wadai da harin 'yan bindiga a ƙauyen Jambako. Ɗan majalisar tarayya ya rage kuɗin taki ga al'ummar mazaɓarsa a jihar Zamfara. Haka ma kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ceto yara tara da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Goron na Maye. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta gana da 'yan ƙungiyar ƙwadago domin kawo ƙarshen shirin shiga yajin aiki. Amma dai waɗanda suka yi hidimar labarun, sai da na fassara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.